Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions zai ta kuma sundumawa sundum cikin labarun crypto a duniya, kuma ta ɗauko muku wasu muhimman kanun labarai. Da fatan dai za ku yi mana subscribe kuma za ku yi share na wannan wato labarun namu domin ƙara samun yaɗuwanta ga al'ummarmu gaba ɗaya. To, da farko dai bari mu fara da jaridanmu ta farko a yau, ita ce wato Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewa wato ETH dai, wato Ethereum kenan, ta faɗi kasa da dala 1,600, wanda ita ma karan kanta BTC tana ta wato tangal-tangal ne kasa da dala 21,000. To, wannan dai a farkon sati kenan, ba mu san me za ta faru ba, wanda dai ga mu za mu ce kasuwa ta yi ja sosai. Har yanzu dai muna wannan gidan jarida ta Bitcoin News. Bitcoin News ta kara wallafa cewa wato mai Meta mai suna wato Mark Zuckerberg kenan, kamar da kowa ya san shi, ya sanar da cewa za a samu wasu canje-canje a wannan wato metaverse nasu mai suna Horizon World. Wannan dai za su yi shi ne saboda a samu wato babban ci gaba ga wannan metaverse. Daga nan muka kuma ɗauko muku wato wata babban labari wanda shi CCO, wato Chief Compliance Officer, mai suna Patrick Hellman na Binance, wanda yau ya faɗa ko ya sanar da al'umma cewa mutane da dama sukan amfani da sunansa saboda su wato cuci mutane, wanda wannan ya kai ga lokacin da dole ne zan yi wani tsokaci a nan ga al'umma na da suke sauraron mu yau da kullum. Mu sani cewa a duk lokacin da aka ce ana abubuwan da ya shafi wato yanan gizo, dole ne akwai abin da ake ce ma cyber crime. Saboda haka dole ne mutane su yi hankali, su yi hankali, su yi hankali, saboda akan iya amfani da image naka, wato amfani da kai karan kanka baka sani ba, kuma amfani da kai ana yin wasu abubuwa kuma a bayan fage ta wannan internet din. Wato issues ne gaba ɗaya gaskiya da suka shafi dai cyber security da ya kamata ce dukkan mu yi hankali, kuma mu san me muke yi, kuma mu san yaushe muke yi, kuma mu ci gaba da dudduba abubuwan mu, saboda kar a zo ana amfani da mu wajen cutar da al'umma. Kamar yadda kuka gani, shi Patrick Hellman dai ana amfani da an san shi ne Chief Compliance Officer, sai mutane su yi amfani da sunansa su gaya ma mutanen da suke da crypto project cewa eh, za mu yi wato za a yi listing nasu a Binance. Kun ga shine tunda ma yake bada kaman go ahead, dan dole sai an bi wasu tsare-tsare, kuma shine zai tabbatar da cewa mutane sun bi wannan tsare-tsaren. So wannan dai gaskiya shine wasu abubuwan da ya kamata dai mu ƙara jan hankalin ku akai. Kamfanin Samsung Securities dai ta wato tana ƙoƙari, ko mu ce tana yunƙurin wato ita ma ƙirƙiro nata wato cryptocurrency exchange wanda za a dinga hada-hadan crypto da ita a South Korea. Kuma a maganar da muke ciki yanzu ma har sun tura wato bukatan yin wannan exchange din a wato ga gwamnatin South Korea, kuma suna nan suna ta ƙoƙarin tabbatar da cewan sun samu sun wato ƙirƙira wannan cryptocurrency exchange a South Korea. Har yanzu dai muna wannan gidan jarida ta Watcher Guru. Watcher Guru dai ta kara wallafa cewa crypto.com dai, kamar da muka sani, crypto.com dai wata wato waje ne da ake hada-hadan siya da sayarwa na cryptocurrency. A yau dai sun samo wani abu sabon trading pair tsakanin BUSD, USDT, Sol, Shiba da kuma Doge. Wannan wato ba ƙaramin yunkuri ba ne na samun wato bunƙasan abubuwan da ya shafi trading ba. Daga nan muka kuma sunduma cikin babban gidan jarida ta Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewa wato bincike ya nuna cewa shi metaverse ba ƙaramin taimaka ma NFT zai ba, wato non-fungible tokens ba, sabida abubuwa da dama da ake da non-fungible tokens a metaverse, wato NFT, yana ƙara ɗaukaka NFT nan sosai, har ana ganin nan da shekara ta 2027 za ta samu hauhawan wato kuɗaɗe. Har yanzu dai muna wannan gida jarida ta Cointelegraph, wanda ta wallafa wata bayani da ke cewa Bitcoin fa ba za ta je ko ina ba a wannan sati, bi ma'ana za ta ci gaba da tangal-tangal tsakanin dala 20,000 da 21,000. Ko da yake wato whale da crypto suna ta ƙoƙari dai su tura wannan BTC din zuwa ga yanda ake so, amma fa ana ganin ba za ta je ko ina ba. Har yanzu dai muna gidan jarida ta Cointelegraph. A wannan labari dai ta wallafa cewa wato handama Da tsoro da kuma wato rashin kula shine abubuwan da masu wato dakile abubuwan yanar gizo, masu wato aikata abin da ake ce ma cyber security crimes, su ne abubuwan da suke amfani da shi wajen dakile maka abubuwa. Mafi akasarinmu muna da handama, kafin ka sani za a ce abu kaza zai baka kaza. Ta yaya abin da baka yi aiki a kai ba a ce zai baka wasu makudan kuɗi, kuma za ka yarda sai ka tura kuɗin da kake da shi, kuma mutane su yi amfani da shi su gudu, ka zo kana ta kuka? So wannan abubuwa ne aka yi binciko aka gano cewa to mutane gaskiya ya kamata a yi hankali, a yi hankali ko da yaushe, saboda shi mai son abinka ya fi ka dabara. Kar ka zama mai kwaɗayi, kar ka zama mai handama, kuma ka zama mai wato kiyaye abubuwanka. To gaskiya wannan abubuwa guda uku da shi ne ake amfani da shi wajen cutar mutane da dama. Muna masu baku shawaran cewan kar ku yadda ku zama cikin wannan, kuna da cikin wannan abubuwa guda uku, wato handama da tsoro da kuma rashin kula. In dai kana da handama, wuf za a yi da abubuwanka ta yanar gizo ba tare da wani matsala ba. Allah ya sa dai mu dace kuma ya ci gaba da tsare mu daga masharanta da wanda suke so su dakile mana abubuwanmu. To wannan labarin namu shine zai zama na karshe a yau, wanda muka samo ta ne daga Coindesk. Coindesk zai ta wallafa cewa wata wato karaman wato media mai yada wasu labaru sun kawo cewa akwai wato manyan brokerages guda bakwai a South Korea wanda suke kokarin su ma fara hada-hadan crypto exchange. Kamar da kuka sani, mun kawo muku wata Samsung Security ɗazu. To ga wannan bayani yana nuna akwai wasu guda bakwai da suke so su fara irin wannan hada-hadan crypto a shekara mai zuwa. Wannan dai yana nuni da yanayin da ake ta kokari a ga cewan dai ana abubuwan da ya shafi cryptocurrency a ko'ina, kuma yana nuni da yanayin da mutane suke ta karɓan wato shi cryptocurrency. Da fatan dai kun ji daɗin wannan labarin namu na yau. Ku yi mana subscribe, ku sharing, kuma a yi mana comment. Mun gode sosai. Allah ya sada mu a labarinmu na gaba da wasu shirye-shiryenmu na gaba gaba ɗaya. Mun gode sosai.